فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahalicci mai komi mai kowa, wanda a cikin ikon sa ne da iyawarsa da kaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana ta Asabar. Ina jin yau muna 23 ko da biyu ko? 22 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda kuma shi ya yi daidai da 22 ga watan uku, miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2025. Mun sake haɗuwa da 'yan uwa musulmi a wannan majalisi namu mai albarka, a wannan masallaci namu na Juma'a na biyu na Ahlus Sunna da ke garin Illela, a wannan unguwa ta bakin kasuwa. Ba don komai ba sai don ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mana albarka a cikin wannan karatun namu, ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa na umarni a ciki, ya ba mu ikon biyan umarni na hani, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikon hannuwa daga abin da Allah ta'ala ya hana mu. Muna cikin Suratul Baqara, kuma ina jin muna a karatunmu na shekaran jiya mun tsaya aya ta 175 ko? Wanda za mu tashi 176. Faɗin Allah ta'ala: yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat.
يمحق الله الربا ويربي الصدقات.
Na'am.
والله لا يحب كل كفار أثيم.
Allah yana ci gaba da yi mana bayani kan abin da ya shafi haɗarin da ke cikin riba, mu'amala ta riba, mutum ya yi ƙari a ɓangarori guda biyu, ko ya yi ƙari a dalilin ya ba wani bashi, kamar da muka yi bayani a shekaran jiya, wanda ita ake kira riban nasi, wato ribar jahiliya, ribar da ake amfani da ita a lokacin jahiliya. Ka bayar da bashi, a madadin wannan bashin da ka bayar sai ka ƙara wani abin da za ka ƙara ya zama ruwa ga wannan bashin da ka bayar. Wannan ita ce ribar da ake amfani da ita lokacin jahiliya gabanin zakkuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai mutum ya ba da rance ya kuma ƙara a lokacin da za a biya shi. In ma lokaci ya baka biya ba, ko sai a sake ƙara ma ruwa ga wannan rancen da aka baka. Haka dai suke cewa zid wa ajjil, ka ƙara Ruwa wa ajil, sai a ƙara maka jinkiri na lokaci. Da haka Allah ke cewa innaman nasi'u ziyadatun fil kufr. Wannan ribar ita ake yi a lokacin jahiliya. Musulunci ya zo sai ya tabbatar da haramcin wannan ribar, ba a yi. Har annabi ke cewa dukkanin wani ramcen da ya ja wani amfani, to wannan riba ce. Sai riba ta ɓangare kuma abin da ya shafi ƙari akan abin da yake jinsi ɗaya ne, abu ɗaya ne, darajar su ɗaya, ƙimar su ɗaya. To a lokacin da za ka bayar, sai ka bayar da niyyar a ƙara maka wani abu akan wannan abin da ka bayar. Kamar zinari da zinari, azurfa da azurfa. Ka ba da azurfa a baka azurfa, ka ba da azurfa ɗaya a baka azurfa ɗaya da rabi, wanda bayan azurfat abu jinsi ɗaya ne. Ko ɓangaren abinci, ka ba da jinsin abinci wanda ƙimar su ɗaya, darajar su ɗaya, jinsi ɗaya ne, amma a wurin bayarwa kuma sai a baka a ƙara masu maga abin da kan bayar. Wannan ya zama riba. To Allah ya ce yamhaqullahu riba, Allah yana shafe dukkanin albarkar da aka samu a mu'amala ta riba. Wanda ke mu'amala, wanda ke kasuwanci na riba, duk abin da ya tara, Allah ya ce Allah yana shafe albarkar wannan abin da aka samu ta wannan ɓangare. Da haka duk dukiyar da mutum ya tara, in dai akan kasuwancin riba ya tara ta, to Allah zai shafe albarkar wannan riba, komi yawanta, komi tulinta. Allah ya ɗebe mata albarka, Allah ya shafe mu albarka, Allah ya tafiyar da albarkar dukiyar da ake mu'amala da riba a cikin. An gane ko? Amma Allah ya ce wa yurbi sadaqat, Allah yana haɓaka kasuwancin da cikinsa ake sadaka, kasuwancin da babu riba a ciki, za a samu arziki kuma a yi sadaka da shi. To duk kasuwancin da adda wannan, wanda ya kuɓuta daga riba kuma ya zamanto ana sadaka da abin da aka samu cikin wannan dukiyar, Allah yana haɓaka ta, Allah yana ciyar da ita gaba, inji Allah. Ashe kun ga wannan babban alama ce daga cikin alamomin da ke nuna cewa Allah ya yi wadare da abin da ya shahi riba, domin Allah yana ɗebe albarka a cikin kasuwancin da adda riba. Allah yana ɗebe albarka a cikin dukkan ribar da aka samu in dai aka riba aka same ta. Don haka duk yadda ka ga mai kasuwanci ko mu'amala da riba ya tara arziki, to ya baka tausayi, don watan wata za a koma zero, ba komai. Allah zai shafe wannan albarkat, sai ya koma tarihi: kai, wane ya yi arziki, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. To a duba wani arziki ne, menene asalin arzikin? In asalinsa riba ne, to dama Allah ya yi alƙawarin zai shafe albarkat. Amma Allah ya ce wa yurbi sadaqat, Allah yana haɓaka, yana reno, yana haɓaka kasuwancin da ake yi wanda babu riba kuma ana sadaka da wannan abin da aka samu. Shi ne sa hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana renon duk abin da mutum ya ciyar, komai karancinsa, daidai da ɓarat da biyu ne ka ciyar fi sabilillah, to Allah zai ci gaba da reno wannan abin da ka ciyar, ya ci gaba da ainihin kulawa da shi kamar yadda ɗayan ku yake kulawa da wani abun nashi da ya mallaka wanda yake son ya ci gaba. Allah yana renon wannan abin da ka ciyar har sai Allah ya mayar da wannan ƙwarar dabino da ka ciyar fi sabilillah, sai Allah ya mayar da ita misalin dutsen Uhud. Kuma sai Allah ya baka ladar girman wannan abin da ka ciyar. Kun gane ko? Wannan shine wa yurbi sadaqat. Allah yana renon abin da yake sadaka ne, wannan zaka ɗauka ka ciyar fi sabilillah, sai Allah ya ci da ainihin kulawa da shi, yana renonsa, yana ci gaba, yana kulawa da shi har sai ya zama kwatankwacin dutsen Uhud. Saboda Allah yana son bayansa da ainihin rahamarsa da gafararsa. Kuma in Allah ya reni wannan abin yayi wannan girma, kuma sai Allah ya baka lada kwatankwacin girman dutsen Uhud. Amma shi ko dukkan kasuwancin da adda wancan siga ta riba, Allah yana shafe albarkarsa. Don haka ya ku yan uwa, a cikin riba akwai bala'i da musiba.
Babu shakka hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa Allah ya la'anci akilur riba, wanda ke cin riba, wa mukiluha, da wanda ke bayar da riba, wa shahidaiha, da wanda ke shaida akan riba. Wanda ya bada bashi da niyyar bayan wata ɗaya a ƙara mai wani abu, Allah ya la'ance shi. Wanda ya karɓa ma, Allah ya la'ance shi. Wanda ya ce to ku zo in ku shaida, ni ne zan zamo guarantor na wane, ni ne mai tsaye akan a bashi wannan bashi, shi ma Allah ya la'ance shi, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe kun ga riba akwai bala'i cikin ta. Annabi ya ce watan bala'uka na riba da ƙohohinta na zunubi guda 70 ne. Ƙaramar ƙowa, in ji manzon Allah, misalin zunubinta misalin mutumin da ya taka mahaifiyarsa. In ka san adadin zunubin da mutumin da ya taka mahaifiyarsa zai samu, to shine adadin mutumin da ya ci ƙofa guda ta riba a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe riba bala'i ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana cewa shi maciyin riba gobe alƙiyama za a shayar da shi ƙorama ta jini, sannan kuma a ciyar da shi da duwatsu, kamar yadda ya tabbata wani sahabi yake ba labari cewa manzon Allah ya ce lokacin da aka yi miraji da shi, ya ga wasu mutane ko ya fisga inda wani teku, wannan tekun ruwansa kwatankwacin jini ne. Ya ce sai ni ga a ciki akwai wani mutum wanda yake iyo yana kai kawo a cikin wannan tekun da jini. Idan ya ƙara iyo sai ya fito waje, a waje kuma ga wani mutum ya tara wasu manya-manyan duwatsu a gefen wannan tekun. In wannan mutum ya fito daga cikin wannan tekun kuma ya sha wa'ancan ruwan na jini, sai ya nemi abin da zai ci. Ya ce sai ya ga wannan mutum yana ɗaukar duwatsu, wannan mutum yana buɗe bakinsa yana jiha wa'annan duwatsu. Sai manzo Allah ce su waye wa'annan? Sai manzo Allah aka ce masa ai wannan shine maciyar riba, ana shayar da shi ne wa'annan ruwa kuma ana ciyar da shi ne wa'annan duwatsu. Allah ya gafarta mana. Ƙarin bayani dan uwa, ka ɗauki Kitabul Kaba'ira na Imam Zahabi, ya yi bayani dogo dangane da haɗarin da ke cikin riba. Akwai musiba, akwai bala'i ga mutumin da ya zamo rayuwarsa kasuwancinsa kawai yana yi ne akan riba. Allah ya gafarta mana. Wanda ke irin wannan kasuwanci, wanda ke tattare da wannan bala'i, ya yi ƙoƙari ya ji tsoron Allah, ya guje ma irin wannan kasuwanci. Allah ya ce yana shafe albarkar da duk abin da aka samu ƙarƙashin wannan kasuwanci. Sai Allah ya ce wallahu, Allah nan malamai suka ce Allah ya ce yana ainihin wato shafe albarkar kasuwancin da aka yi akan riba. Don mi? Saboda riba ƙazanta ce, riba dauɗa ce, riba khabith ne. Shi ko kasuwanci wanda babu riba ciki, wanda aka yi sadaka, shi kuma tayyib ne. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari a Alqur'ani a wata aya yake cewa qul la yastawi al-khabith wa tayyib. Kace al-khabith, abin da ya zama kazanta wanda aka samu ta hanyar da ba ta halal ba, ta hanyar haramun, ta hanyar da Allah ya la'anci mai irin wannan aiki, to kar ka yi mamaki duk abin da ya tara, domin kazanta ne. Ita kuma kazanta la yastawi al-khabith, ita wannan kazanta ba ta zama wa daidai wa tayyib, da abin da yake da ƙwarai. Walau a'jabaka kathratul khabith, ko da ko yawan abin da yake mummuna, abin da yake kazanta, abin da yake baya da kyawu, ko da yawansa ya birge ka, kaga tuni ne ya yawa, to Allah ya ce ba zai zama daidai da wanda yake abin da yake ainihin tayyib ne ba, tsarkakakke ne, na ƙwarai ne, an sami ta hanya ta ƙwarai, komi ƙarancin sa. Domin shi duk abin da yake ƙazanta ne wanda ba da kyau, Allah ya gaya mana yadda zai da shi gobe alƙiyama. Ya ce wa yaj'alu al-khabitha ba'dahu ala ba'din fayarkumuhu jami'an fayaj'aluhu fi jahannama. Allah ce duk abin da yake khabithan ne, to Allah zai sanya shi sashe ne akan sashe, ya ɗauko wancan ya tuna akan wannan, fayarkumuhu, sai ya game shi wuri ɗaya, fayaj'aluhu fi jahannama, sai ya jifa a cikin jahannama. Kenan duk abin da aka tara akan wannan hanya ta riba, komai yawan sa, gobe alkiyama Allah zai hada shi sashi akan sashi ya jefa shi cikin jahannama. Dan ne? Saboda kazanta ne, Allah baya son kazanta. Wannan kenan. Saboda haka duk abin da mutum ya tara kan wannan hanya, to a ƙarshe ne da shi da abin da ya mallaka jahannama Allah zai jefa su. Allah ce wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim. Allah baya son dukkan wanda yake kafarin, mai yawan kafirci ne, mai yawan kafirce ma Allah ne, mai yawan kafirce ma dokokin Allah ne. Allah baya son sa. Domin Allah ya haramta riba, ka je ka aikata ta, to kafirce ma Allah ne, kana ma Allah butulci. Allah ya baka arziki da zaka yi kasuwanci na halat daddada, amma kuma duk wannan bai isa ba, sai ka kafirce ma Allah wajen samun abin da ya haramta. An gane ko? Malamai suka ce wannan kamar Allah yana ishara akan watan ta'addanci ko ƙetare iyaka irin na mai ainihin cin riba. Don haka Allah ya ce Allah baya son dukkanin mutumin da yake kafari, mai yawan kafurci ne, siga ce mubalaga, mai yawan aikata aiki da kafurci ko mai yawan butulce ma Allah. An gane ko? Athimun, kuma mai yawan zunubi. Kenan wanda ke cin riba, wanda ke mu'amala da riba, wanda ke tara arzikin riba, to mai yawan zunubi ne inji Allah. Allah baya son sa. Ashe duk abin da za ka yi a nan duniya Allah ya ce bai son ka, lalle babu shakka wannan aiki aiki ne wanda ya muni. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa mutum uku Allah ba zai yi magana da su gobe alƙiyama. Salasatun la yukallimuhum Allah yawm al-qiyama. Mutum uku Allah ba zai yi magana da su gobe alƙiyama, magana irin ta rahama da tausayi wadda Allah zai wa bayansa, to su wayannan mutum uku Allah ba zai musu magana ba. Wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai kallace su ba kallo irin rahama. Kina wannan shi ya tabbatar da akwai wanda Allah zai kallace su, akwai wanda Allah zai dube su da dibin ido da ainihin dubi irin na rahama da tausayi, sai ya gafarta musu. An gane ko? Tun aure hisabi, in ji Aisha ummul mu'minin ta yi bayani, akwai wanda Allah zai kallace su aure hisabi kallo na rahama, kuma ya tausaya musu, kuma ya ji kansu, kuma ya musu rahama, kuma ya yahe musu. Akwai wanda su kan Allah ba zai musu irin wannan kallon ba. Nan ba Allah ya kore kallon su gaba ɗaya ba, a Allah ya kore kallo irin na tausayi da rahama, Allah ba zai musu. Cikin su sai Allah ya ambaci, manzon Allah ya ambaci daga cikin su akwai mai cin riba. Yana cikin waɗanda Allah ba zai musu magana ba gobe alkiyama, kuma ba zai kallace su ba kallo irin na rahama. Allah ya gafarta mana. Sai Allah ce:
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Innal ladina amanu wa amilus salihati, lalle wa'annan da suka yi imani da Allah, wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai. Saboda ba a imani zalla babu aiki. Duk lokacin da aka ce akwai imani, to sai an samu aiki. Duk lokacin da aka ce akwai aiki nagari wanda Allah ke so, to dole sai an samu imani. Saboda shi imani shine ke encouraging din ɗan adam, ya tunkuɗa shi wajen aiwatar da ayyuka na kirki. Amma da zarar ɗan adam ya waye gari babu imani cikin zuciyarsa, to ba zai yi aiki da gari ba. Saboda hakan ga aqidar ahlus sunna, Imani da aiki tare suke tafiya. Amma aqida ta Murji'a da sauran aqidodi suna ganin imani daban, aiki daban. Suna cewa imani baya amfanin aiki da komai, kamar yadda aiki baya amfanin imani da komai. Suna ganin a imanin ka daban, aikin ka daban. Ya yi ka zama mai imani amma kuma babu aiki, ya yi ka zama ga aiki amma kuma babu imani. Aqida suke da. Amma dai aqida Ahlus sunna, imani da aiki tare suke tafiya. Don haka duk inda Allah ya ambaci masu imani sai ya ce wa amilus salihat. Sun yi imani, imanin nan kuma ya kora su wajen aikata ayyuka na kirki. Saboda shi aiki, saboda shi imani yana ƙaruwa, yana ragewa a aqida Ahlus sunna, kuma aqidar Qur'ani da sunna, imani yakan ƙaru kuma yana ragewa. Imani yana ƙaruwa ne da ayyuka na kirki. Duk lokacin da ka ƙara kusanta zuwa ga Allah ta hanyar aiwatar da irin salloli na nafila, ko yin taɗawu'i, ko yin azumi, ko yin sadaka, ko ainihin sadar zumunci, ko abin da ya kama da shi, to ayyuka ne da suke ƙara kusantar da kai zuwa ga Allah kuma suna daɗa ma imani. An gane ko? Amma duk lokacin da kuma ka ci gaba da aiwatar da ayyuka na sabon Allah, imanin kai na ragewa. Don haka imani yana ƙaruwa, yana ragewa, yana ƙaruwa da ƙaruwar ayyuka na ɗa'a, yana kuma ragewa da kasa yin ayyuka ko kuma yin ayyuka na sabon Allah. Qur'ani ya tabbatar da wannan. Ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة.
Na'am. Wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin. Wa idha ma unzilat sura وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. Allah ya ce wa amma alladhina amanu fazadatuhum imana. Duk lokacin da aka saukar da ayar Qur'ani, wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatuhu hadhihi imana. In aka saukar da ayar Qur'ani, sai munafikai su ce wane ne daga cikin ku wannan aya ta ƙara ma imani, ta ƙara muku imani? An zo mai san manzon Allah, manzon Allah an saukar mai da aya, ya karanta musu, ya musu bayani, sai su dinga tambayar juna wai wane ne cikin ku wannan aya da annabi ya karanta ta ƙara ma imani? Sai Allah ya ce fa amman ladina amanu, amma su masu imani, fa zadatuhum imana. Ita wannan aya da aka saukar ta yi bayanin dokokin Allah, suka karɓa, suka yi imani da Allah, suka yi aiki, ta ƙara musu imani. Shekenan imani yana ƙaruwa, yana kuma raguwa ta hanyar ainihin ayyuka na sabon Allah. Allah ya kare mu. To sai Allah ya ce wa amilu salihati, suka yi aiki na ƙwarai ba sun imani da Allah. Wa aqamu salata, suka tsaye da sallah. Daga cikin ayyuka da suka yi wanda Allah ke so, wanda Allah yake maraba da mai yin sa, shine sun tsayar da sallah. Aqamu salata, sun tsayar da sallah cikin lokaci. Aqamu salata, sun tsayar da sallah, sun yi ta yadda manzon Allah ya karantar, sun kiyaye da rukunnanta da wajibanta da sunnoninta da sharuɗanta, sun natsu a cikin sallar, sun kakkaɓe komai, sun ba da shi zuwa ga Allah, sun samu khushu'i, duk abin da ake buƙata cikin sallah su yi. Shine ma'ana aqamus salata, sun ka tsaye da sallah a cikin lokacinta. Domin sallah da kuke gani, muhimmin al'amarinta shine a yi ta a cikin lokaci. Kada ya zama to kai ta gaugawa, kai ta sallah, kai ga kana masallaci ne, amma ka zo kana yin sallah ba cikin lokaci ba. Da Allah ya farlanta sallah, Allah ya gaya mana inna salata kanat alal mu'minina kitaban sallatami mawqutan. Lalle sallah ta kasance ga mu'minai kitaban, wata abu ce wadda Allah ya wajabta, ya farlanta musu, amma kuma sai Allah ya ce mawqutan, mai lokaci. Saboda ayyuka na ibada gaba ɗaya Allah ya sanya musu lokaci. Kada son kada yi sallah ya sa ka yi ba cikin lokaci ba. Saboda haka ake so mai yin sallah ya riƙa kiyayewa da lokutan sallah.
Da aka farlanta ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zo ya karɓi sallolin nan, ba a bar shi haka ba, sai da aka aiko Jibril ya karantar da shi, ya gwada mai lokuta na sallah. Bayan farlanta sallah, Allah ya aiko Jibrilu da kansa a sallar azhar ya fara zo ma manzon Allah ya sallama masa, ya ce manzon Allah ya tashi shi sallah. Jibrilu ya tashi ya limanci manzon Allah farko farkon lokacin sallar azhar, lokacin da rana ta yi zawali. Bayan sun ƙara sallah, ya sake komawa te can ƙarshen lokaci kuma sai ya sake zuwa, ya ce manzon Allah ya tashi shi sallah. Ya limanci manzon Allah, aka ƙara sallah, kuma ya sake tafiya. Lokacin sallar la'asar, farkon lokaci, ainihin Jibril ya sake zuwa, ya ce manzon Allah ta yi sallah. Ya tashi suka yi sallah, ya limanci manzon Allah. Bayan karewa ya koma wasa. Ƙarshe ƙarshen lokacin sallar la'asar ya sake zuwa kuma ya limanci manzon Allah, aka ƙara sallah, ya koma wata. Ya zo farkon sallar magariba ya limanci manzon Allah, ya koma, ya dawo sallar magariba, a ƙarshen lokacin sallar magariba ya limanci manzon Allah, ya koma wasa. Ya sake zuwa sallar isha'i farkon lokacin da ya limanci manzon Allah, ya sake komawa kuma sake dawowa ƙarshen lokacin da ya limanci manzon Allah. Haka yayi har sallar asuba. Bayan ya ƙare sai ce, ya Muhammad, lalle sallah tana nan ala hadainil waqtayn, tsakanin wa'annan lokuta guda, ko dai kai sallah farkon lokacin da kaga nazo, ko kuma ƙarshe. Wannan shine muhtarin sallah kowace iri. Da zaran ka wuce wannan lokuta guda biyu, to za ka yi sallah ya cikin daruri. Kuma abin da ake nufi, ka hita lokacin sallah, babu abin da ke sa ka yi sallah wannan lokaci sai akan lalura. Wace irin lalura? Lalurar rashin lafiya ko lalurar kwana. An gane ko? Ko mantuwa. An gane ko? Su kaɗai ke sawa a sallah wannan lokaci. Ashe wannan me yake nuna mana? Ana son a nuna mana daga cikin kula da sallah akwai kula da lokacin sallah. Kai da ban to kamar wani irin ambole a muhalli, amma kuma baka san ma lokacin sallah ba. Da an jima sai ka ce a tsaya sallah. Kai ka riƙe duk kullun sallah ƙarfe da ake sallah ta azhar, ka haddace kullun ƙarfe 4 ake sallah la'asar, ka haddace kullun ƙarfe 5:30, a ƙarfe 7 ake sallah magariba. Wannan shine kawai abin da ka kiyaye. Bayan kuma lokutan nan suna canzawa, akwai lokacin dari, akwai lokacin sanyi, akwai lokacin bazara da sauransu. Lokutan suna canzawa. Wannan shine ka'ida, kula da lokacin sallah. Kafin ka zamo wani mai monitoring din mutane a muhalli dangane da sallah, to yana da kyau ka san lokacin sallah, kuma ka iya sanin lokaci kowane lokaci. Akwai bayan Allah da Allah ya hore ma wannan hidima saboda su samu tasu gara ba su auren Allah, ba su da aiki illa kula da lokacin gano sallar azhar, sallar la'asar, sallar magriba, sallar isha'i, faɗuwar rana, hitar wata, shine kawai aikin su. Kuma in suka yi a wata za su rubuta cewa rana kaza wata ana sallar azhar lokaci kaza, ana sallar asar lokaci kaza, shine lokaci kaza. To ka kiyaye da wannan lokaci, ko da baka iya zuwa ka dibi rana ko kuma ka tsaya ka iya duba lokaci in yayi ka aura, in baka iya wannan, to akwai wanda sun riga sun yi wannan aiki. Kuma ilimi ne, ba jahilci ba. An gane ko? Kuma dole a bi ilimin, kai da'a ka bi ilimin. In za ka yi sallah kula wani lokaci suka hisuwa. Amma haka ɗaya kawai ka riƙe lokaci ɗaya shi ne lokacin sallah ko yaushe, to wannan ba addini ne ba. Kula da lokacin sallah yana cikin kula da tsare sallah kamar yadda Allah ya ambata. Wa aqamu salata, suka tsare sallah. Wa atu zakata, kuma suka ba da zakka ta dukiyoyinsu. Don ba da zakka yana daga cikin aiki na da'a ga Allah, yana daga cikin aiki na kirki. An gane ko? Domin mi wani abu ne wanda da alaka da ainihin dukiya. Ita ko ibada, akwai ibada ta jiki, ta gangan jiki, akwai ibada ta dukiya. In lokaci yayi, ya tabbatar da ya mallaki abin da yake san zakka, kuma ya tabbatar da shekara ta kewayo ga wannan abin, in kuɗi ne, in dukiya ne. An gane ko? Zai tsaya ya lissafa ya ci da haƙƙin Allah. An gane ko? Akwai dukiya tana buƙatar sai a shekara. Kamar me? Kamar zinari, kamar azurfa, kamar naira, kamar saifa, kamar abin duk abin da kan mallaka ta wannan ɓangaren, To za ka fitar da ainihin zakkarsa ne idan ya cika sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko ya zama haulan kamilan, ya shekara guda cur. Na biyu kuma nisaban kamilan, ya zama nisabi ya cika. Ina ma'anar nisabi? Adadin abin da sai ya kai wannan adadin za a yi sama zakka. 8,200,000 da wasu 'yan kwabba. Kinan da kake son karɓar ɗan zanzare hidda zakka, idan ba su kai wannan ba, ba za ka yi zakka ba. In ba ka yi da ba sun zakka ba, ka yi dai wani aiki kawai da da'a, ka yi sadaka. Kun gane ko? Ko da ko ₦100,000 babu ga wannan nisabin da aka ambata, Allah bai wajabta ma zakka ba, sai in ka so kai sadaka. To sai zakar ta cika wannan sharuɗa guda biyu, haulan kamilan, nisaban kamilan. Irin wannan dukiya kenan. Akwai dukiyar da ba ta buƙatar sai an shekara. An gane ko? Kamar noma da kai, kana ƙara noma, wa atu haqqahu yawma hasadi. Shi abinci ana son ka fitar da shi lokacin da ka ƙara girbe shi, ka kawo gida. To a wannan lokacin zaka lissafa in ya kai adadin kwannan da ake sama zakka, ya kai kwano 300 na shinkafa, ko kwano 300 na masara, ko kwano 300 na hatsi, ko kwano 300 na abin da ake ci mai irin wannan siga wanda ake ajewa. To sai ka san ma Allah haƙƙinsa a wannan lokaci, ba su ya shekara ba. An gane ko? Abinda ba wannan ba sai ya shekara. Kenan in abinci ne aka noma, shi baya buƙatar shekara, za a fitar da shi ne lokacin da aka abin shi. Amma abin da shahi dukiya ta zinari ko azurfa ko kuɗi ko dabbobi da ka tara, shanu ko awaki ko tumaki, to duka wa'annan suna buƙatar sai shekara sannan a zo a lissafa adadin kaza yana da kaza, adadin kaza yana da kaza, ai san ma Allah ya kinsa. In ka yi wannan, ka tsarkake dukiyarka. Kuma aiki ne ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci. Duk wanda Allah ya mallaka ma dukiya da zai san ma nisabi, wanda nisabinta ya kai, to bai da bambanci da sallah. Kamar yadda ka san in baka yi sallah ba baka zama musulmin ƙwarai ba, to haka in Allah ya mallaka ma dukiyar za ka yi zakka baka hisuwa ba, baka zama musulmin ƙwarai ba wallahi. Rukunai ne guda biyar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gina wannan musulunci. Yanda ka san ka yi imani da sallah, kana yin sallah, to haka ka yi imani zakka kuma ka hidda haƙƙin Allah. Ba wani dabara. In lokaci ya da abu Allah ƙinsa. To sun yi wannan. To Allah ya ce wanda suka yi wannan, lahum ajruhum inda rabbihim, suna da sakamakon ladar wannan aiki da suka yi, inda rabbihim, a wurin Ubangiji. Allah ya aje musu ayyukansu, Allah ya aje musu ayyukan sallah, Allah ya aje musu ayyukan zakka, Allah ya aje musu dukkanin ayyukan da suka yi, komai ƙarancin su Allah ya aje, ya tanada. Kuma gobe alƙiyama Allah zai ba su abin su, kuma da wannan ne Allah zai ba su ticket ɗin shiga aljanna. An gane ko? Allah ya gafarta mana. Sai Allah ya ce wala khawfun alaihim, babu tsoro gare su gobe alƙiyama, su wanda suka yi imani da Allah suka yi aiki da ƙwarai. Idan kana son Allah ya cire tsoro a gare ka gobe alƙiyama, ka zama mai aiki da ƙwarai. Wallahi duk abin da ka ji an ambata na tashin hankali gobe alƙiyama, za a yi kaza, wata wata zai tarbe, rana ta ainihin cage, a dunkule ƙasa, a naɗa ainihin sammai, a yi kaza, a yi kaza, da tashin hankali da firgici, Allah zai cire wannan tsoron da tashin hankalin ga wanda ya imani da Allah ya aiki da ƙwarai. Dukkan wannan abin Allah zai kwantar da hankalinsa, domin ya imani da abu ne wanda Allah ya ambata, kuma ya yarda da shi, ya imani da shi. Don haka ganinsa ba zai tayar da hankali ba, Allah ya cire ne su. A lokacin da wanda bai yi imani da Allah ba, bai yi aiki na ƙwarai ba, yana cikin firgita da tsoro da tashin hankali. Haka Allah ya ambata, su kan suna cikin faza'il akbar, tsoro da firgici mafi girma. Saboda ne? Saboda ba su yi aiki nagari ba a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kuma Allah ya ce ba sa bakin ciki. Alhuznu shine bakin ciki saboda abin da za a gani alƙiyama, saboda abin da wani zai gani, zai shiga damuwa da bacin rai da bakin ciki. To amma su wanda suka yi imani da Allah, imani nagari, suka yi aiki na ƙwarai, Allah zai cire bakin ciki a cikin zukatansu. Allah ya sanya mu cikin wanda Allah zai cire ma tsoro da bakin ciki gobe alƙiyama. Sai Allah ce:
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani. Allah yana kiran masoyansa wayanda suka yi imani da shi, suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya kira ya ce ku ji tsoron Allah. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah. Wadaru ma baqiya minar riba, ku bar abin da yayi saura daga riba. Ku ji tsoron Allah, ku bar riba, kuma ku bar abin da yayi saura na daga riba. Mana ya ce utruku ma lakum ala nasi min az-ziyadati ala ru'usil amwal. Ku bar abin da yayi saura bayan ko amshi asalin dukiyarku. To abin da yayi saura ga hannun mutane na riba, Allah ce ku bar shi. Ku ji tsoron Allah, ku bar shi, tunda wa'azi ya zo muku. Kun ji yadda Allah ya yi bayanin matsayin masu cin riba. Kun ga yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsaurara dangane da abin da ya shafi maganar riba, kuma manzon Allah ya gaya mana la'anta da tsinuwa da Allah ya wa masu riba. Ya ku masu imani, akan wannan kuka ji tsoron Allah kuka bari. Sai Allah ya ce wadaru ma baqiya min riba, ku bar abin da yayi saura wanda ke hannun mutane na daga abin da yayi saura na riba, ku kama asalin dukiyar ku wanda kuke kasuwanci da ita. Sai Allah ya ce ko in kuntum mu'minin, in dai kun kasance ku masu imani, in dai masu imani kuke, to ku bar abin da ya saura na riba. In kuntum mu'minin, in kun kasance masu imani, bima shara'a Allahu lakum, na abin da Allah ya shar'anta muku, min tahlilil bai'i, na cewa ya halatta muku kasuwanci. Ku je ku yi kasuwanci ku samu riba, Allah ya sa muku albarka cikin abin da kuka samu. Wa tahrimin riba, da kuma bayanin da na cewa Allah ya haramta muku riba. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya ce Allah ya halatta muku kasuwanci sai da sai zuwa. Kamar yadda kuke cewa riba da kasuwanci abu ɗaya ce, Allah ya ce ba ne. Wa halallahu al-bai'a, shi Allah ya halatta kasuwanci, shi ke halattawa, shi ke haramtawa. To ya halatta mana yin kasuwanci, wa harrama riba, ya haramta riba. To wannan haramcin da ya muku, Allah ya ce inda kun kasance masu imani ne dangane da abin da ya halatta muku na kasuwanci ya kuma haramta muku na riba, wa ghairi zalika, da wani abin da ya kama da wannan. Wa qad dhakara Zaid ibn Aslam wa Ibn Jarir wa Muqatil bin Hayyab anna hadhihi siyaq nazala fi bani Amr bin Umayr bin Saqif wa bani al-Mughira min bani Mahzuma, kana bainahum riban fil jahiliyya. Aka ce wasu bayan Allah ne da suke sun kasance suna da wani kingin wasu ababe da suka ainihin tara ko suke biya wasu mutane a lokacin jahiliya na riba. To yanzu kuma ga Allah ya saukar da aya ya haramta musu riba. To sai suke jin suna da buƙatar su amso wannan haƙƙi nasu da ke ga waɗannan mutanen na abin da suka tara cikin riba. To shine sai Allah ya kira sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Sai Allah ya ce wazaru ma baqiya min riba, ku bar abin da ya saura ga hannun mutane na riba, ku manta da shi. In kuntum mu'minin, in dai ku masu imani, ba kwa kallon abin da a can, bashin da a can na riba wanda kun ga tara can, ka ba ne ₦500,000 akan cewa in wata ya ƙare zai baka ₦120,000 ko 130, lokaci ya kai bai baka ba, ka ƙara mai ruwa. Wata ya sake zagayowa bai baka ba, ka ƙara mai ruwa. To yanzu kuma wa'azi ya zo, Allah ya haramta riba. To sai Allah ce ku amso asalin dukiyar ku, wannan ƙare-ƙaren, wannan ribat, wannan ruwan, Allah ce ku bar shi. Tunda dama ba na halal ne ba, shine wanda Allah yake shafi albarkarsa. To ku bar shi, in ji Allah, in dai kuma masu imani. Sai Allah ce
فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله.
Na'am.
وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Sai Allah ce fa in lam taf'alu, idan har ba ku hannu ba, idan har ba ku bar aikata cin riba ba ko da mu'amala da riba ko kasuwanci na riba, bayan kiraye-kirayen da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi na nuna muku hadarin da ke cikin riba, Da nuna muku haramcinta, da nuna muku irin musiba da za a samu akan riba in har ba ku bar aikata kasuwanci wanda yake tattare da ainihin riba ba. To fa'adhanu bi harbin min Allah, ku yi kuwa, ku yi kira, ku ɗaura ɗamara na faɗa tsakaninku da Allah da manzo. Saboda girman laifin riba, Allah ce in har ba ku bar cin riba ba, ko ba ku bar kasuwanci na riba ba, ko ba ku bar mu'amala da irin kasuwanci na riba ba, to fa'adhanu bi harbin min Allah. Ku ɗora ɗamara, ku shirya shiri na musamman domin tunkara Allah da manzo, ku yi faɗa da shi. Ashe ƙin barin riba da ci gaba da amfani da riba, to kamar tsokana Allah ne na kai faɗa da shi, kana faɗa ne da Allah da manzo. Shi ko duk wanda zai faɗa da Allah da manzo ba zai ci galaba ba, domin Allah ya tabbatar da kataballahu.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي.
Na'am.
إن الله لقوي عزيز.
Kataballahu, duk wanda zai faɗa da Allah zai kuma faɗa da manzon Allah, ba zai ci galaba ba, ba zai ci nasara ba. Shine ƙasa, shine zai ƙasƙanta, shine zai wulaƙanta. Don Allah ya ce kataballahu, Allah ya wajabta ma kansa. Ba wanda ke wajabta ma Allah, ba wanda ke cilasta ma Allah, amma shi Allah yana wajabta ma kansa abin da ya so ya wajabta ma kansa, kamar yadda ya wajabta ma kansa tausayi da rahama. An gane ko? Kataba ala nafsihi rahma. Allah ce kataba ala nafsihi rahma. Allah ya wajabta ma kansa tausayin bayansa, shine ya cilasta ma kansa, ba wani cilasta masa. To haka Allah ya wajabta ma kansa, ya ce la'aghlibanna, wallahi sai na yi rinjayi, ana wa rusuli, ni da manzona, in ji Allah. Ana wa rusuli, ni da manzannina, a duk inda aka kwama da mu, Allah ya ce wallahi sai mun rinjayi. Don haka wanda ke cin riba ya shirya ɗamara, domin zai yaƙi da Allah da manzo, kuma yaƙin da ba zai ci nasara ba, yaƙin da za a yi galaba a kansa, yaƙin da za a ƙasƙanta shi, yaƙin da zai wulaƙanta. Don haka babu makoma ta ƙware ga dukkan wanda ke amfani da riba, inda Allah. Irin wannan siga guda biyu ne Allah ya yi. Na farko, cewa ya shirya ɗamara ga dukkan wanda bai bar riba ba, to ya shirya ɗamara da yaƙi da Allah. Irin wannan kuma ya maimaitu cewa a hadisul qudusi, duk wanda ya yi gaba da masoyina, in ji Allah, to shi ma wannan ya shirya ɗamara na yaƙi da ni, in ji Allah. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Bayan irin nan a ɓangaren riba da abin ya kai ya yi wannan magana, to wuri na biyu inda ya wannan irin wannan magana kuma, wanda ke adawa da masoyin Allah. A hadisul qudusi annabi ce duk wanda ke gaba, duk wanda ke fada da maki da masoyina, bawa mumini mutumin kirki, ka zo kana gaba da shi, kana kiyayya da shi ba don komai ba sai dan yana son Allah, yana son manzon Allah, ka dinga gaba da shi, kana kiyayya shi, to Allah ya ce duk wanda ke wannan, faqad azantuhu bil harbi, na mai izini ya taho ya bar fada da wancan masoyina, ya dawo mu mai fada da shi, inji Allah. Allah ya kare mu ne fada. Dama wannan shine ɗabi'ar Allah. Inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu. Allah shi ke tunkuɗe fada da gaba akan masu imani, shi yake tsayewa. In kana faɗa da mai imani, to Allah ya ce ka bar faɗa da shi, ka bar gaba da shi, ka bar ƙiyaye da shi, ka dawo ku yi faɗa, in ji Allah. Don me? Saboda ka taɓa masoyina, in ji Allah, ka taɓa abin ƙaunata, in ji Allah, ka dawo ka bar shi, ni da kai za mu faɗa yanzu, in ji Allah. To shine na Allah ya duk wanda bai bar riba ba, bai bar cin riba, in ji Allah, to fa hadanu bi harbin min Allah wa rasulihi, ya daura damara na yaƙi da Allah da manzansa. Sai Allah ya ce wa in tubtum, in ko kun tuba, ma'anar tuba kun bar aikin sabo irin cin riba da mu'amala da riba, domin shine ma'anar tuba, ar-ruju'u min al-ma'siya ila ta'a. Dan adam ya bar saban Allah, ya bar abin da Allah ya ce ya bari, sai ya dawo zuwa ga yawa Allah da'a. Wannan shine tuba.
Da yin malama sun ce akwai bambanci tsakanin tuba da istighfari. Shi tuba aiki ne, ka bar saban Allah ka dawo ga aikin da'a. Shi ko istighfari neman gafara ne a wurin Allah kake. To duka ne abubuwa ne da Allah ya kiraye bayunsa su aiwatar da su. Ya kiraye bayu zuwa ga tuba zuwa gare shi. Shi ko Allah yana farin ciki, yana son masu tuba, inji Allah. Na'am. Sai Allah ya ce wa in tubtum, idan kun tuba, kun baro cin riba, kun baro mu'amala da riba, falakum ru'usu amwalikum, to kuna da kawunan dukiyoyin, bi ma'ana kuna da asalin dukiyarku da kuke kasuwanci. Wancan ruwan da kuke karawa shine an kace ku bari. An gane ko? In kun tuba kun ji tsoron Allah, to sai ku riƙe dukiyoyinku. Ba a cewa a to a lissafa na shekara kaza ina ainihin kasuwanci mai riba, don haka zan mai da duk abin da samu ciki. A ba shi ake nufi ba. In kun tuba kun gyara, to shi kenan, abin da ya riga ya gabata ya riga ya gabata. Dama shi tuba yana yanke abin da ya kasance gabaninsa. In kana aikin sabo Allah, wa'azi ya zo maka, ka tuba, to babu shakka Allah zai gafarta maka, ba zai koma baya ga abin da ka aikata ba. Yanzu nan gaba za a ci falakum ru'usu amwalikum. Allah ce la tazlimuna, ba za ku yi zalunci ba, tunda za ku tuba ku ce bari ku kwaso har abin da ba haƙƙin ku, tunda daga yau na bar cin riba. Wala tuzlamuna, kuma ba za a zalunce ku ba. A ce a karɓe dukiyoyin ku, har asalin dukiyoyin ku za a karɓe tunda kun yi riba da kun tuba. Allah ce ba za a yi muku wannan ba. Kowa ya tsaya matsayinsa. Ko abu ya zo maka, ko riƙe dukiyarka. Daga yau ka yanke daga dukkanin mu'amala ta riba, ka koma zuwa kasuwanci wanda Allah halitta. Kana ba da bashi local government, wa'azi ya zo maka, ka tara dukiyarka, ka tara kuɗinka, to ni shi kiɗan ba ce a wani lisawa duk wanda ka tara shekara kaza sai ka mai da su, sannan Allah zai karɓi tubanka. A wannan ba haka ne ba. Allah ya ce shi kenan, dukiyarku ku riƙe abinci. Sai Allah ya ce mi?
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة.
Na'am.
وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce wa in kana zu usratin, idan wa'azi ya zo maka amma kuma kana biyar wani bashi, bashi na halal, ka bashi bashi ne ba ruwa a ciki, to kuma yanzu kana son ka karɓi dukiyarka, sai zamanto kuma yana cikin kunci, yana cikin damuwa, babu halin, babu shi. Ka zo ka bincika, wani to ba ni abin da nake biyarka, dama ne 100,000 ni ara maka, ni maka ƙarin 20,000, to yanzu wayan na 20 a bar su, an gane ko? Amma abin da nake so a bani asalin dukiyata, a bani asalin kuɗina da nake biyarka. To sai kuma ya duba, lalle ko bani na farin ciki da ka tuba, amma dubun nan 100 da ka bani, wallahi bani da hali, bani da sarari na biyan ka abin da kake biya ta. Kuɗin da ka ara min, wallahi bani da lokacin bashi su yanzu, ina cikin tsanani, ina cikin lokaci. To sai Allah ce fa nadhiratun ila maisara, sai a jinkirta masa zuwa lokacin da ya samu sauƙi. Wannan wasu ayyuka ne da ake buƙatar musulmi su zama suna da su a cikin zukatansu, shine tausayi da ainihin sauwaƙa ma wanda yake cikin tsanani. Karka ce a ina bayan wani kuɗi, na zo lalle bai da su, amma wallahi zan ci zarafinsa, zan ci mutuncinsa, zan kai musu da shi, ai mai kaza, ai mai kaza, kuma bayan ka san bai da wannan abin. Musulunci bai da wannan ba. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an ce Allah zai tayar da wani bawa daga cikin bayansa, sai ce mi ka aikata a duniya na haɗuwa da ni? Mi kai yi, mi ka aikata? Za a tambaye shi. Sai ce wallahi shi bai aikata komai ba illa ƙaunar Allah. Baka yi komai? Ce wallahi bai yi komai ba, babu abin da nake yi illa ni kawai abin da nake yi, wato ina jinkirta ma mutumin da yake cikin tsanani idan ni zo karɓar bashi wurinsa.
Na kasance in ina da mutum bashi, na zo wurin amsar bashin nan, ni bincike shi ya ce bai da, yana cikin tsanani, to zan tsallake masa, in yi mai afuwa, in kau da kai sai lokacin da Allah ya bashi, sai in zo wani a cikin ainihin sauƙi. Haka nake yi, shi dai aikin nake yi. Sai Allah ya ce to an gafarta maka, je aljanna saboda wannan sauƙin da kake wa mutane, tausayin da kake wa bayan Allah a duniya. In suna cikin tsanani kana tausaya musu, kana tsallakewa akan su, to kai kuma yau za mu tsallake daga zunubanka, mu yahi maka, mu tausaya maka, mu da kai aljanna. Don haka wani hadisi ma manzon Allah yake addu'a ta musamman ga mutunan da yake bawa ne na Allah, mai sauƙi idan zai saye, mai sauƙi idan zai sai suwa, mai sauƙi kuma a lokacin da yake karɓar bashin da yake da manzon Allah. Rahimallahu abdan idza ba'a. Allah ya ji kan bawan da yake samhan idza ba'a, shi mai sauƙi ne idan zai saye, haka nan ma mai sauƙi ne in zai sai suwa, mai sauƙi ne kuma lokacin biyan bashi, in ya zo wajen karɓar biyan bashi mai sauƙi. Da ka ce baka da bisa tsakani da Allah, to zai ƙauna kai kuma ya sauƙa maka sai lokacin da ka samu. To a dalilin haka manzon Allah ya mai addu'a, ya ce rahimallahu abdan, Allah ya tausaya ma bawan da yake mai sauƙi idan ya saye, mai sauƙi in zai saye suwa, mai sauƙi kuma a lokacin karɓar bashi. Wanda da yake tausaya ma wanda ke cikin tsanani, Allah zai tausaya masa. Hadisi ya tabbata, man yassara ala al-mu'sir yassarahu Allah fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya sauwaƙa ma wanda ke cikin tsanani, Allah zai sauwaƙa mai duniya da lahira. Kar ka yi suna wurin cin zarafi ko cin mutunci don kana da bashi. Duk wanda yake tausaya ma bayan Allah masu irin wannan hali, to shi ma Allah zai tausaya masa. Kai ma kana kasuwanci, za yi abi ka bashi, an gane ko? In ka tausaya, sai Allah ya sa a tausaya maka. In mai tsanani ne kai, mai cin zarafin al'umma, mai cin mutuncinsu duk da ba su da, to kai kuma sai ka haɗu irin mai irin wannan hali, shi ma ya maka irin wannan hali. Abubuwa ne, tausaya ma wanda baya da, da sauwaƙa ma wanda ke cikin tsanani, da kuran baƙin ciki da wanda akan wanda ke cikin baƙin ciki. Alƙawari ne da Allah, duk wanda ke yin su, shi ma Allah sai ya mai irin abin da yake maka. Ina abin da kake bayan Allah. In ka sauwaƙa ma wanda ke cikin tsanani, sai Allah ya sauwaƙa maka. In ka tausaya ma wanda ke cikin matsi, sai Allah ya tausaya maka. Haka nan ma in ka kuranya baƙin ciki daga wanda ke cikin baƙin ciki, sai Allah ya kuranye ma baƙin ciki nan duniya, kuma ya kuranye ma baƙin ciki gobe alƙiyama. Man naffasa an mu'minin kurbatan min kurbi dunya, naffasa Allahu kurbatan min kurbi yawm al-qiyamah. Duk wanda ya kuranye baƙin ciki da damuwa na duniya ga wani mutum wanda ke cikin baƙin ciki, ana bisa bashi, abin ya kai masa inda ya kai, ya hana masa kwana, kuma kai ka san kai ka hana mai kwana. Yau ka zo inda yake, gobe ka zo inda yake, jiya ka aika mai CID, gobe ka aika mai abin nan civilian JTF, gobe ka aika mai civil defense, ana neman sa ya kasa samun natsuwa, yana cikin bakin ciki. Suka fahimci wannan fa na kame da hankali, na sa cikin bakin ciki, da Allah ya kira min shi. Wani na san kana cikin damuwa dangane da abin da ke biyarka, kuma na san baka da su. Daga yau na ma rangwame, sai lokacin da Allah ya ba ka kawo. Ka kuran yi wannan bakin ciki, wallahi sai Allah ya kuran yi bakin ciki nan duniya lahira. To haka ma aka san wannan, in ka sa mutum bakin ciki, to kai ma za ka shiga bakin ciki. Za ka yi ƙoƙarin faranta rai ga bayan Allah waɗanda suke cikin bakin ciki, mu yi ƙoƙarin sauwaƙa wa waɗanda suke cikin tsanani, mu yi ƙoƙarin tausaya ma waɗanda suke cikin matsi, dan mu samu Allah ya tausaya mana. A hadisi annabi ya cewa irhamu man fil ardi arrahimuna yarhamuhumur Rahman. Allah ya ce masu tausayi, in ji manzon Allah, yarhamuhumur Rahman, Allah na tausaya musu. Duk mai tausayi Allah zai tausaya masa. Irhamu man fil ardi, annabi ya ce ku tausayi wanda ke bayan ƙasa, ku tausaya wanda ke bayan ƙasa. Yarhamukum man fis sama'i, wanda ke cikin sama Allah ya tausaya muku.
In kuna son Allah ya tausaya muku, ku tausaya wa bayan Allah. Kada ya zamanto kawai kana da mutum bashi ka ta mai da hankali, kuma ka san babu gida babu daji, ka yi suna wajen cin zarafi da cin mutunci. Wannan ba addini ba ne. Allah ta'ala ya gafarta mana. Allah ya sanya mu zama masu tausaya wa bayan Allah. Allah ya sanya mu mu kasance masu kuranyi bakin ciki daga masu waɗanda cikin bakin ciki. Allah ya sa mu zama masu tausaya mu waɗanda ke cikin tsanani. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ba isa wasara ba.
Na'am.
Wa anta tasaddaqu khair.
Na'am, Allah ya ce wa tasaddaqu khairul lakum. A ƙarshe Allah ya ce in ma kun tausaya.